Don haka ka bar kukan Allah bai amsa addu'anka ba. Wannan rashin ladabi ne ma Allah, wannan su'ul adabi ne ma Allah. Kana jin cewa Allah ya amsa, kila kai ne baka san me aka amsa maka ba, baka san me aka tare maka ba, baka san me aka baka ba. To wannan shine yana daga cikin ladabi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mutum duk abin da ya roki Allah, to a zuciyarsa yana yaƙinin cewa Allah ya amsa. Ud'u Allah wa antum muqinina bil ijaba wa'lamu anna Allah la yastajibu ad-du'a min qalbi ghafilin lahin. Ku roƙi Allah kuna masu jin cewa Allah mai amsa addu'anku ne, kusan cewa Allah baya amsa addu'a daga zuciyar rafkananne mai wasa. Ya zo cikin ingantaccen hadisin al-Imamu Muslim daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma min muslimin yad'u Allah bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atu rahimin illa a'atahu Allah biha ihda thalathin. Ba wanda zai roƙi Allah da wata addu'a wanda a wannan addu'an babu sabo a ciki, babu yanke zumunci a ciki, babu kiran musiba ko bala'i ga wani cikin wannan addu'an, sai Allah ya bashi ɗayan abu guda uku. Imma an yu'ajjila lahu da'watahu, imma Allah ya amsa masa addu'ansa a gaggauce, imma an yadda kiraha lahu fil akhirah, imma Allah ya tanadar masa da addu'an a lahira, imma an yasrifa anhu min athu'i mislaha, imma Allah ya kawar masa da wani bala'i wanda bai sani ba. Sai sahabbai suka ce: izan nuksir ya Rasulallah, a yanzu kan damu yawaita addu'a. Sai manzon Allah ya ce: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ma'ana duk lokacin da ka yi addu'a ka ji yaƙinin ɗayan cikin abu guda uku: imma Allah ya amsa maka take, imma Allah ya canja maka da abin da ya fi maka alkhairi, imma Allah ya kawar maka da wani bala'in da baka sani ba, imma kuma Allah ya tanadar maka da wannan addu'ar ranar gobe kiyama ya zamo maka ceto. To wannan yana da yawa. Idan Allah yana son mutum, Allah yakan jarrabe shi.